أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijira 1442, yayi daidai da 9 ko ga watan 5 2021, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na 11 a nan anguwar Tumfure, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kafawan Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan sauran maluma da suka gabata, jagorori daga ƙasa zuwa ƙasa, muna roƙon Allah ya musu gudunmawa. Malam da ya turo mu wakilci, shugaban majalisar malamai ta jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da Allah ya kaddari ya dawo, ayyukan da ya Allah ya karɓa mu ma wanda muke Allah ya karɓa duka. Kuma kamar yadda aka faɗa, in Allah ya da shi ne za mu karkare wannan zama da muka yi na waɗannan kwanaki, muna roƙon Allah ya karɓa mana. To duk da haka za mu taɓa tafsirin na wasu lokuta kaɗan, saboda za a buƙaci la'alla waɗanda za su yi wasu jawabai, mu ma kuma akwai abin da za mu faɗa kaɗan. Muna fatan Allah ya taimake mu. Mun kwana akan aya ta 52, za mu tashi akan aya ta 53 a cikin Suratun Nahli, zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Allah yana magana da mutane kai tsaye. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Abin da ke gare ku na kowace irin ni'ima, min ni'matin, ba minan ni'ima ba, min ni'matin, na kowace irin ni'ima, asalinta fa min Allah, daga Allah ne. Ni'iman ilimi, ni'iman dukiya, ni'iman lafiya, ni'iman 'ya'ya, ni'iman wadata, ni'iman aminci, duka min ni'imatin Allah ya ce, dukkan ta fa min Allah. Kenan babu wanda yake da wata ni'ima tasa ta kashin kansa. Amma thumma idza massakum ad-durru, idan abun cutarwa da damuwa ya same ku, ad-durru anan yana ɗaukan ma'anoni da yawa. A rashin lafiya zai iya shiga, talauci zai iya shiga, rashin aminci zai iya shiga. Dalilin da yasa wayannan suka shiga, saboda za a yi alakanta abun da ke baya ne. Tunda a baya an ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, to thumma idza massakum ad-durru, to duk kishiyan wannan ni'iman ya zama durru. Amma idan durru aka yi idafansa da wani abu, to da wannan ake magana. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu. Kaga na ana magana rigiman cikin kogi ne kadai. Ina fata mun gane. Amma wannan tunda an sake ni'imatun ne, kuma ni'iman na kira, to ad-durru duk kishiyan wannan ni'imatu, to zaka fassara shi anan. Mun gane ku? Idan wannan damuwa ta same ku, fa ilaihi taj'arun, zuwa ga Allah kuke wayyo Allah mun shiga uku. Shine taj'arun. Mutum yana komawa yana raki, yana daga sautin sa yana ta ya Allah ka taimake mu, Allah ka ƙwace ni, Allah ka ban kuɗi, Allah ka mun buɗe. To shine taj'arun. Ce ya daga sauti yana kai kuka zuwa ga Allah, ya shiga damuwa. Ko akwai wajen da muke kaiwa jama'an ba wajen Allah ba? Idan mutane suna cikin jirgin ruwa, wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha, ja'at harihun asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim. Mai Allah yace? Da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan mutane suka shiga teku, in ana tafiya ba rigima, ana ta hira. Idan kwale-kwale ya haukace a cikin teku, Allah ya ce da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Kowa sai ya kama kiran Allah.
Ya Allah, in ka tsiratar da mu, Allah ba za mu sake sabawa ba, Allah mun tuba, Allah mu bayinka ne, kai ne Allah, wahdaka la sharika laka ya rabbana. Kowa ya koma zuwa ga Allah. Amma Allah ya ce in na basu suka taka ƙasa, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqq. Idan mutum ya taka ƙasa yanzu ba ruwa bane, to sai ya kama zalunci da iskanci a bayan ƙasa. Ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum mata al hayatid dunya. Za ku ji daɗi ku zo in ritsa ku. Wannan an muku wannan ke kai wani wajen sai ya ce a amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra? E, kun manta kun aminta ne, ina yanzu kun taka ƙasa ne, kun manta ku 'yan kasuwa ne, za a sake dawowa shiga jirgin nan. Nan Allah ya kama kowa zai ƙwace ku. Kaga babu. To in kana kan ƙasa Allah, in kana kan ruwa ma Allah. Kada mutum in ya ga kaman ya taka ƙasa ya ɗauka yanzu yana da iko. Kada mutum yana jirgin sama tauhidi rai rai rai, idan jirgi ya yi landing ba wanda ya kai shi shirka, wata nan za ka sake hawa jirgin ai. Na fata mun gane. Sannan nawa ya hau jirgi? Kun manta wasu sojojinmu da suka je suka yaƙi a Darfur, aka yi duk rigiman da za a yi, amma sai da sun sauko Najeriya, ɗan tafiyan su ƙaro sauran a mota suka yi hatsari suka mutu. Jirgi suka sauko, kuma yaƙi suka je, kuma yaƙin ba a ƙasarsu ba. Domin ai rigima a ƙasarka ta fi sauƙi fiye da rigima da ba a ƙasarka ba. Yanzu idan rikici ya ritsa ka a garinku, akwai lunguna-lunguna da za ka shiga ka fita. To in ba garinku ba ne, wataƙil lungun da kace ga za ka yi escape a can rigimar take, ko ba haka ba? To suka je wata ƙasa suka yi yaƙi, suka sauko a jirgi suka dawo, ashe mutuwan a mota za a yi. Haka ashe ko ina Allah yana nan. Yau shi sa wani za ka ga ya gama duk abin da zai yi, yaƙi dai da bama-bamai da rikicin duniyan nan sama da ƙasa ba wanda bai ba, sai ya zo ya mutu a gado. To inda yaƙi ne ke sa a mutu, da shi kan tuwa wajen yaƙi zai mutu. Da jama'a yaƙi na kashe mutum, da Khalid bin Walid shi zai fara mutuwa a yaƙi. Yau tunda a kafirci yayi yaƙi, a musulunci yayi yaƙi, sai da Allah ya ce Khalid shine takwabin Allah. Kaga takwabi ko aikinsa sara ne. Amma Khalid gashi ya rasu akan gadon shi. Mun gane ku? Thumma idza kashafa ad-durra ankum, idan Allah ya yaye muku wannan damuwa, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. Allah ya ce sai ga wasu yanki daga cikin ku suna shirka ma Allah. Wasu idan daman suka ga abubuwa sun dan samu, an dan samu sauƙi, to sai a koma sabo. Kamar rashin lafiya ne in ya kama mutum, idan masal insana durrun da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Da rashin lafiya ya kama mutum sai ya ta roƙon Allah, yana kwance, yana zaune, yana tsaye, a taimaken da addu'a bayan da lafiya kwana kaza, sati kaza. Falamma kashafna anhu darrahu marra ka allam yad'una ila darrin massa. Idan an yaye masa cutar sai koma harkokinsa kaman ba shi da yake roƙon mu lokacin da damuwa ta kama shi ba. Wannan halin ɗan adam kenan, sai mai imani. Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Wannan wasu sun ce lamu ta'lil ce kenan. Thumma idza kashafa ad-durra ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikuna. Me yasa suke dawowa su yi shirka? Li yakfuru bima atainahum. Shine sun zama illan dalilin shine kafircewa abin da Allah ya ba su na waccan ni'ima. Ba Allah ya ba su ni'iman kasuwanci, ku shiga ruwan kawai kuna yawo a cikinsa, ai ni'ima ne Allah ya ga dama. Ka shiga jirgi ya tashi lafiya ya sauka lafiya, ai ni'ima ne Allah ya ga dama. Ka shiga mota jama'a, ka duba mutum ya ɗauko ya je daga Lagos ko Port Harcourt ko Nabu, ya ɗauko trailer mai ya janyo ta, fetur fa lita wajen 40,000, wanda wuta ce zalla, taɓa taɓa kaɗan a ga wuta. Ɗan ƙaramin mutum ya janyo ta ya zo har nan lafiya ƙalau, waye masa wannan ni'ima? Allah ne ya mara duk wannan ni'ima. To idan suka ƙi, sai ya zama illan da yasa suke kafirce ma Allah, liyakfuru bima atainahum. Allah ya ce shikenan, fatamatta'u, ku je ku ci gaba da jin daɗi.
Wayannan ayoyin irin su guda uku ne a Qur'ani. Wannan liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun guda biyu ne, akwai a Rum, akwai a Ankabut. To amma kuma guda biyu liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun, amma guda ɗaya liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u fasawfa ya'lamun. Sai wannan aka ƙara mata waliyatamatta'u. Duk da malamai sun ta maganganu a kayi, kaga wancan fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri idza hum yushrikun liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u. Suka ce a wayannan gaba ɗaya damirun na ga'ib ne. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri idza hum yushrikuna liyakfuru bima atainahum waliyatamatta'u. Duk wannan damirul ga'ib ne. To tunda ga'ib ne sai aka ƙara waliyatamatta'u. Ko kuma a'a, su ayoyi guda biyun nan dukkan su an ce idza fariqun, wasu ne suke kafircewa, amma wa'in wannan kuma fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri idza hum, ba idza fariqun minhum ba. Saboda su to duka ne sai aka ƙara waliyatamatta'u. Amma su wa'annan ayoyi guda biyu, kaman waccar zaka ga a ƙarshe an kawo damiri ne wanda zai iya ɗauka, fasofa ya alamun, fasofa ta alamun, damirul ga'ib da damiru na mukhatab. To don haka kenan sai a ce su fatamattau. Ina fata mun gane. Jawabin na da tsawo amma ba nan wajen yin sa ba ne, na dai dan yi haska ne dan a gane kawai. To Allah ya ce aikin su kenan fatamatta'u, kenan ku je ku ji daɗi. Fasawfa ta'lamuna, za ku sani da sannu. Wannan harfu tanfis, watan nan da ba jimawa ba za a gamu. Ai ko yaro ne ya babansa laifi ya ce za mu gamu. A yaro nan da wuya ya dawo gida in baban yana gidan. To idan hukuma ta ce za a gamu da kai, ai zaman gida ya kama ka ko gudu ga gari ya kama ka. To sai Allah da ya halicce ka kai ba kowa ba ya ce za ka gamu da shi, ka san za ka gamu da babban aiki. Allah ya sa gamu ta zama mana na rahama mu kam. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Allah ya ce suna sanya ma Allah wani rabo cikin abubuwan da wata wa yaj'aluna lima la ya'lamuna, suna sanya wa ga waɗanda ba su san komi ba, sandararru ne, gumaka su ne la ya'lamuna, suna sanya musu nasiban wani rabo mimma razaqnahum, cikin abin da muka azurta su. Suna cewa hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina. Ina riya cewa wannan na Allah ne, wannan na gumakansu ne. Wa ma kana lillahi huwa yasilu ila shurakai wa ma kana li shurakaihim fala yasilu ila Allah. Na ce na Allah yana isa wajen gumakansu, amma na gumaka baya isan wajen Allah. Allah ya ce wannan abun da suke hukuntawa suke faɗa ai yayi muni irin wannan aikin. To kada wani ya kuskure ya ɗauki wani abu ya ce yana sa ma Allah. Kenan kaga a nan masu maulidi abun da suke yi, kaga katon kuskure ne. Duk da cewa yanzu sun daina wannan, su ba sun san an waye, sai ya ɗauki tuwo ya sa akan kwano. Shi Allah zai zo ya ci wannan tuwon, annabi zai zo ya ci wannan tuwon. Eh, da safe sai a zo ana wawa, Allah ya sa albarka, annabi ya sa albarka. Jama'a, akwai gangancin da ya wuce wannan? Allah ne zai ci tuwo? Kai ma fa dole ne sa kace cin tuwon nan. Akwai abin daga ka gan shi zaka bar tuwon nan kai can. Ko ba ka ba jama'a? Ina ruwan Allah da tuwo? Sannan manzon Allah ma ya rasa kai yanzu tsakaninka da Allah iya girmamawanka da manzon Allah, yanzu in manzon Allah ya bakunce ka tuwo zaka bashi? Wallahi da yanzu manzon Allah zai zo ya bakunce ni, duk abin da na mallaka zan iya masa hidiman saukan bako, ko abu ɗaya ba zan iya ragewa ba. To wani ko ya ba manzon Allah tuwo miyar kuka, ai daga nan ma ka san bai ɗauki annabin da daraja ba kenan. Jama'a, yanzu in kai bakon Balarabe daga Kuwait ko daga Saudiya ya ce zai sati a gidanka, to ka banu. Eh, dan wata iya abun gadaran ka kaje wajen Alkasim ka ɗebo masa kaji ko to dumamensa kenan a ƙasar su. Makaga kai aka yi sati da kai a wannan, to sai talla za a same ka kai kam, dan zama ba zai yi ba. Gane ko? To ashe wannan maganan banza ce a cewa an ajiye wani abu wai manzon Allah ya zo ya ci ko Allah ya zo ya ci, wannan ba gaskiya ba ne. Kar wani ya gaya mama wannan abun ta ɗauki a kwakwalwanka. Watan shi yasa matasa Allah ya musu albarka, dattawan mu iyaye kuma Allah ya musu albarka su ma.
Amma in ka lura, gidadanci da abubuwa matasa suna sha a ciki, domin shi matashi wani abin sai ya auna da kwakwalwansa ma ya gani. Shi yasa addini matasa ne suke yi, taimakon addini matasa ne suke yi. Sai dai kuma waɗanda suka karɓe shi suna matasa su ma har suka tsufa. In gane? Saboda manzon Allah ma yana matashi, Abubakar na matashi, Umar na matashi, Aliyu na matashi, kai Aliyu yana yaro ma, Usman na matashi, dukkansu suna matasa ne, duka daga annabin yayi kasa. Har suka tsufa a ciki ko matasa suka zo suka sake ɗauka. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wallahi tallahi sai an tambaye ku kirkiran ƙaryan da kuke jingina ma Allah. In gane ko? Allah ya yi rantsuwa ko ya kai shida ko biyar a cikin Alkur'ani irin wa'annan rantsuwan su ma ba munasabar bace yanzu. Na'am.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi albanati, suna sanya ma Allah ‘'ya'ya mata, sai suna cewa mala'iku ‘'ya'ya mata ne na Allah. Kun gane ko? Eh, kun ga idan yanzu aka ce Allah ya riƙe ‘'ya'yan ma kuma mata, ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, sai Allah ya ce ai tilka idan qismatun diza. Yanzu su ne za su yadda su riƙi ‘ya'ya maza, amma Allah ya riƙi alakum zakar wa lahul untha, ku da ‘ya'ya maza Allah da ‘ya'ya mata, ku da ba ku san ‘ya'ya mata. Sannan asqafal banati alal bani, yanzu shi Allah zai zaɓi ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza. Allah ya yi maganganu da yawa yana zargin wa'annan yaya za su ce Allah ya riƙe ‘ya'ya mata. Allah bai riƙe ɗa namiji ma balle ‘ya'ya mata. To wa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. A ce Allah ya riƙe ɗa, ɗan ma mace, tsarki ya tabbata ga Allah. Amma su kuma wala kun ma yashahun, sai suka zaɓi abin da su suke sha'awa na ‘ya'ya maza, sai suka ware wanda ba sa so, sai suka ce na Allah ne. Alhalin su da suka ba wa Allah matan, su ɗin ma Allah ne ya halice su. Ko ba Allah ne ya halice su ba? To kaga garaje ne wannan. Wannan a al'adan ɗan Adam. To Allah ya sauke. Da haka wannan kuskure ne abin da suka yi, kuma babban zunubi ne. Ka jingina ma Allah na da dama sai sama ta kusa ta haɗu da ƙasa. Ɗa kawai kowane iri, balle kuma a jingina ma Allah ya wacce ya mace wanda Allah ya wuce wannan. Allah ya tsare mu. Na'am.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Su da suke jingina ma Allah ‘ya'ya mata, su wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan aka yi wa ɗayansu albishin amma aihuwa ‘ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai ya ini take ya juya fiskarsa ta zama baƙa ƙirin, wa huwa kazim, yana ɓata rai yana gimtse fiska. Kai ma da ka masa albishin ransa ya ɓaci. Jama'a, mu ma ai kowa bai cika son ya mace ba. Wannan al'adar ɗan adam ne. A al'adance fa nake magana. Amma mumini yana cewa Allah ya bashi ɗa da yafi alheri ne, ba ruwan shi da ko mace ko namiji. Amma Annabi Zakariya ma da ya tashi roƙon ɗa, me ya roƙa? Fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaquba. Mace ya roƙa ko namiji? Maman Maryam da ta tayi ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Wa ta roƙa ya bata? Namiji. Shi yasa da ta haifi mace, ce inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'tu, a wata qira'a ko wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Ashe namiji ta roƙa. Duk ka duba ka gani maza suke roƙa. Saboda me? Saboda ɗa namiji ba kamar mace ba jama'a. Wannan shine gaskiyar magana.
Ɗa namiji yana da bambanci da mace. Mace ɗawainiyanta. Malam, idan kana da 'ya'ya 10 maza, in ka tashi za ka tafi Legas ka yi sati 2, kana da 'ya budurwa guda ɗaya, to sai hankalinka ya dawo yana tunanin wannan 'ya budurwan zuwa ka dawo mai zai faru. Amma maza 10 na hankalinka ba zai tashi ba. Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Ashe tarbiyyanta akwai wahala ne, yasa mutane suke tsoro. Ɗaya gama tarbiyya, wani shaidani ya zo ya wargaza maka lissafi cikin sati guda. Damuwa bai shige ka ba. An ka tashi aurar da ita, wa za ka samu ya aura, mutumin kirki ko wanda zai cutar da ita? Kaga damuwa. Mun gane ko? Sannan ita kun rabu ba ku rabu ba. Yanzu ɗanka namiji ya je ya yi gidansa ya yi abu nan, kun rabu. In zai tashi zuwa sai ga ya zo da doya, ya zo da kayan miya, ya tashi ya ce maka ga wannan. To ita kuma in ta zo ta je kicin ɗin gidansu ta ga shinkafa da yawa, sai ta ce bari ta auri kwano 10 ta tafi da shi gidansu. Ba ku rabu ba malam. Ta aihu sai ka yi shinkafa, sai ka yi waye, sai ka yi waye. Amma kai kuma abu ya same ka, ɗan shi zai kawo. Ba ku rabu ba. In ta haifi ya'ya su zo su taru maka a gida su ta cin shinkafa, ka kore su kuma ka gani. Wala ba ka isa ba. Ƙarfi da yaji, yara ƙanana sun fi ƙarfinka. Ka kore su a sa ka a gari, ka bar su ce fa ne ya ƙaru ma. Ina fata mun gane. Kuma ba za su amfanar da kai sosai kamar yadda za su amfani dangin ubansu ba. Banuna banu abna'ina wa banatina banu hunna abna'ir rijalil aba'idi. Ka gane, su ne da walittaka, su ne da gado, su ne da waye, kai kuma kai ne ake gasawa. Ko ba haka ba? To shi sa manzon Allah ya ce wanda Allah ya jarbe shi da ya mace biyu ko ɗaya ya musu tarbiyya, sitran minan nar, za su zama masa shamaki, ba zai shiga wuta ba. In dai ya musu tarbiyya, ya musu ladabi. Saboda tarbiyyan ya mace malam, musamman a wannan zamani, wallahi wahalarsa ya kai inda kai. Wahalarsa ya kai inda kai. Ha namiji kesinsa da sauƙi. Yanzu ɗanka a ɗan masa tarbiyya komi, ya ce za su je da abokanansa, za su je su dawo, ka san yana da tarbiyya, me zai ɗaga ma hankali? Iyaka ce Allah ya kiyaye hanya. To amma yanzu yarka budurwa ta ce bari zan tafi Jos, ka gani, ka ga gumun da za ka yi da kai da ita, in za ka yadda. Da mamarta ma wallahi wani ba zai yadda ba, saboda ba lalle ne a je a dawo lafiya ba. Ka duba tafiya, aka ce mace ba dama ta yi tafiya sai da muharrami. Amma namiji fa, kai a wasu mazahib har aikin haji in dai ba muharrami mace ya sauka a kanta, ba za ta je ba. Kaga ashe tarbiyyar mace babban abu ne. To shi yasa idan an musu albishir da an aifa musu mace, sai ran mutum ya ɓace gintse. Na gaya muku kwanaki wani alaji, ta gaske ne wannan abin ya faru, da matarsa ta haifi mace ya mata kashedi, ta ƙara aihuwan mace ya mata kashedi, ta ƙara aihuwa, ya ce in ta sake za ta bar gidan nan. Da ta sake aihuwa na huɗu ta haifi namiji, yana kasuwa yana ciniki, aka ce ta aihu, ya tsaya tukunna ya yi tiris, mai ta haifa? Aka ce namiji. Ta ai daman ƙyale ta na yi. Ka ji ta kadari ba wai barin ta aka yi da ta ji zan sake ta ba ta kamun namiji ba, ta kara manta gani. Allah da ya rufa hajiya asiri kawai da ta tafi. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, yana bubbuya wa mutane saboda munin abin da aka masa bishara da shi. Idan ya ganka kana bullata sai ya can, idan kar ka ce ya wani an samu aihuwa, ashe mun samu karuwa mace. Yanzu baka jin mutanen mu a yau za ce mu ne ko su ko wane ya an ai muka haihuwa mace ne, to Allah ya dan sauka lafiya da Allah ya raya kawai, wata irin je nan kawai baya so. Amma in namiji ne ga ka hange shi baki kamar gonar auduga, yanyanyen yanyanyen yanyanyen, an masa haihuwa ya samu ɗa namiji, kuma albarka ne. Su kuma mata sai aka samu jarraba, su kuma sun fi son su haifi mace. An gane wa wai da ki haifi gwamna gwanda ki haifi matar gwamna, ba haka suke faɗa ba? Su ga su ba su iya tarbiyya ba, ga su da son 'ya'ya mata kuma.
Namiji kuma ya san wahalan tarbiyya, yana gudun 'ya'ya matan. Amma dai jama'a, a nemi 'ya'ya masu albarka. Da aka sami mai albarka, mata nawa masu albarka, maza nawa ba su da albarka, maza nawa masu albarka, mata nawa ba su yi albarka ba. Wani sai Allah ya haɗa masa duka mata da mazan masu albarka. Wani sai Allah ya bashi matan ne kaɗai masu tausayinsa masu albarka, mazan duk sun zama shashashu. Nawa aka yi irin wannan? To roƙi masu albarka jama'a. Mun gane wannan? Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin, sai ya fara sakawa yanzu ya riƙe wannan yarinyan ya wulaƙanta ta ne, am yadsuhu fi turab, ko ya tona ƙasa ya binne ta. Wannan al'adan su ne na da. Wanda ya fara binne yarinya da rai shine Qais ibn Asim at-Tamimi tun a jahiliya. Abin da ya faru, an yi fada tsakanin kabilan Banu Tamim da wata kabila irin yaƙin su na jahiliya. Sai su wannan kabilan suka ci nasara akan kabilan Banu Tamim, sai suka tafi da matansu da 'ya'yansu. To shi cikin wanda aka kama ha da 'yarsa. To daga baya sai aka yi sulhu. Kuna ji ko? Da aka yi sulhu tsakanin kabilan Banu Tamim da wayancan, sai aka ce to yanzu sulhun da aka yi, tun da su Banu Tamim an karkarɓi matansu da 'ya'yansu, kowa ya zo ga matarsa a wajen wancan, ga 'yarsa a wajen wannan, ni kika zaɓa ko mijinki? In ce ta zaɓi mijinta ya koma, ta koma. Shi wannan Qais ibn Asim at-Tamimi ya ce wa 'yarsa, wajen wannan da ya zama yake kike wurinsa zaki zauna ko ni na? Sai ta ce ta zaɓi wancan, ta bar babansa, ta bar babanta. Sai ya ce daga yau in ya haifi ya mace, wallahi binne ta zai yi dare. To shi ya fara binne mace dare. Allah ya ce wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan yar da aka binne ta da ranta, ranar tashin alkiyama Allah ya ce me kika yi aka binne ki, wani amsa za ta bayar? To su abin da suke kenan. To daga baya sai aka samu wasu ma suna irin wannan binnan. An samu wani da ake ce masa Sa'sa'atu bunu Najiya. Shi Sa'sa'atu bunu Najiya yana tafiya sai ya ga wata mata tana zaune tana ta kuka. Zo ce, baiwar Allah, me yasa kike kuka? Tace kalli can, mijina ne yana tona rami, ga ƴata nan zai binne da ranta saboda na aifa masa ƴa mace. Da yaje ya ce, bawan Allah, zan fanshi ƴar nan, zan baka raƙuma mata guda biyu ka ban ƴar nan, zan fanshe ta. Sai ya ce ya yarda. Ya ɗauki raƙuma biyu ya bashi, sai ya ƙara masa ma hadda raƙumi guda. To an ce shi Sa'asa'atu ya fanshi ‘yan mata da aka yi attempting na binne su ko 300 ko 400. Sai ya je ya ba da mutum raƙumi ya fanshi ‘ya'yan. Na biyunsa tun a jahiliya shine Zaid ibn Amr ibn Nufail. Shi Zaid ibn Amr ibn Nufail, to shi kuma in ya ji wani yana kurarin zai binne yarsa zai kashe ta, to abin da yake yi sai ya je ya ce ka bani yar. An ce sai da ya tara 'yan mata guda 96 a gidansa wanda ya ɗauki ɗawainiyarsu da komi har musulunci ya zo shi. To lokacin da musulunci ya zo sai aka kashe wannan al'ada. To akwai riwayar da ake kawo ake danganta da Sayyidina Umar, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Cewa Sayyidina Umar yana zaune a cikin sahabbai sai yayi dariya, sai aga ya fashe da kuka. Ku tambaye shi me yasa kake dariya? Ce ya cina ne yayi allan dibino, yunwa ta kama shi ya cinye allan, yana dariya. Sannan yana tuna kuma an aifa masa ya mace, ya shigo ya ce matarsa ki mata ado, ta sa mata kayan ado, ina za ka kai ni? Ya ce ke dai ki bani yar. Ya riƙe hannun, ya je ya samu tsohuwar rijiya, ya ɗaga ƙafofin yar ya riƙe ya sa ta, tana cewa ya abati la tudayyi amanatallah, kada ka wulaƙanta amana Allah. Ya ce ya sake ta, tana kuka har ya je ta mutu. Sai manzon Allah yake cewa da ba dan ba a azabtar da mutane da abin da suka yi a jahiliya ba, da sai na ma hukunci. Wannan ba gaskiya ba ne. Masu son bata Umar ne suka kawo wannan kisan, ba gaskiya ba ne. Abin da zai tabbatar maka da wannan abin ba gaskiya, shi Umar tun a jahiliya ya aure Zainab bint Maz'un, kanwar Abdullahi ibn Usman ibn Maz'un. Kuma da ya aure ta an haifi Hafsa shekara 5 da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sannan Hafsa ita ce ‘yar Umar ta farko, yasa ake ce masa Abu Hafsin. Me yasa bai binne Hafsa ba? Me yasa bai binne ‘yar farko ba? Da ‘yar farko ne ya kamata ya fara binnewa, ba wanda ta zo a gaba ba. Me yasa ya bar Hafsa to har ta girma har manzon Allah ya aure ta? Kaga wannan kisar ba gaskiya ba ne. Hankali ma ya nuna ma ba gaskiya ba ne. Sannan babu wani malamin tarihin da ya kawo sunan yarinyar da aka binne. Ir a kawo sunanta. Wannan ba gaskiya ba ne. Ina fata mun gane. Yawa, don haka in ka ji ma an faɗi wani kissa a wannan, ka tattara ta ka ajiye ta yadda ka ji ta. Wannan bai tabbata daga Sayyidina Umar ba. Yarsa ta farko Hafsa, kuma an aiko manzon Allah na da shekara 5 aka haife ta, kuma yarsa ne da matarsa ta haifa tun matarsa ta jahiliya. Kaga da sai a ce tun a jahiliyan da Hafsa ya kamata ya fara binnewa. Na fatan jama'a mun gane wannan. To aikin da suke kenan, sai suna binne ƴaƴansu mata. To yanzu ma kuma masu wulaƙanta ‘ya'ya matan, ci mutunci, zagi, shi dai in mace ne kawai ba ta da ƙima, ba ta da daraja, ba ta da mutunci a wurin shi. To wannan ba daidai ba ne, duk ‘ya'ya ‘ya'ya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ‘yarsa Fatima ba ce, ita ce shugaban matan gidan aljanna, ma mace ne. In gane, ka duba yadda yake alfahari da ita. Ranar da za a yi auren ta ya ce da a ce mace za a iya barinta a cikin gida ba za a aurar da ita ba, saboda yadda nake da ke da ba zan aurar da ke ba. Ma yasa sai an yi aurenta? To don haka don Allah mu kula da wannan mu gyara. Aikin su kenan, ayyumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumu. Abinda suke hukuntawa yayi muni. Jama'a, ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe da minti 6. To ya kamata mu ajiye tafsiri na akan aya ta 60, ko dama ina dan sauri mu dan samu wajen da za a iya samun wata gaba. In Allah da za mu ajiye a nan, sai yanda hali Allah ya kaddara ya kasance. Ubangiji ta Allah ya ce muke mu. Na'am. Eh, shine za a tashi akan aya ta 60 kenan yanzu. Eh, shine abin da nake nufi. Eh, to ku za ku fara jawabi ko da amsa tambayoyi sai mu yi jawabin mu sai ku ina ku.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga bakin Alhafiz Babangida Abdullahi Pantami tare da Alam Shu'aibu Adam Sisi Bako. Allah ya saka musu da alkhairi. To malam ya fara karatu tun daga 2 ga watan Ramadan zuwa yau 27. Abin da ya karanta da mu, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ko kuma ya ba mu ikon aiki da abin da aka karanta da mu. To kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ne, har yanzu ina ba da mutane haƙuri na game da matsalar janareto da aka samu, sai a yi haƙuri a mana afuwa, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Mai tambaya na farko ce, assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara malam imani. Tambaya ta ita ce, wani zama na tahiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yawan yi?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da zaman tahiya kashi biyu ne. Idan tahiyan farko ne, wannan kafar hagu yakan kwantar da ita haka. Wannan kafar dama sai ya kafa ta kai kafa yatsu. Sai ya zauna a kan nan kenan. Idan tahiyan ƙarshe ne sai ya shigar da kafar duka haka, sai ya zauna akan gefen duwawunsa nan duka a ƙasa. Shi yasa masu habbai sukan gane daga sun zo sun ga zaman tahiyan annabi suna gane ta farko ne ko ta ƙarshe. Wannan shine abin da aka fi samu a sunna.
Mai tambaya na biyu ce, yana tambaya ne akan shi ne fitar da zakar da kai ma iyalan maƙocinsa, sannan kuma ya fitarwa da nashi iyalin. Da ya fitar musu sai ya ɗauki wannan na iyalin nashi ya daɗa mayarwa da wannan maƙocin nasa. Shin hakan ya halatta?
To abin da za mu fahimta, shi makwabcin bai da abin da zai fitar, ɗaya kenan. Idan bai da abin da zai fitar, ka fitar ka kyautata. In gane ko mutum ya kyautata ƙwarai da gaskiya, nuna maƙwabtaka mai kyau kenan. Ko yana da abin da zai fitar, in ka fitar ka kyautata. To yanzu abu na biyu kuma shine, shin yana da shi abin da zai ci a wannan yinin? In yana da abin da zai ci a wannan yinin, ba za a mayar mar ba, ba za a bashi ba. In ko ba yi da shi, shikenan za ka bashi. In ka ga dama ya ka bashi wannan ɗin, wancan kuma ka aka yi wa wani. Wannan aka yi haka babu laifi da wannan. Allah ya gane da mu.
Mai tambaya na uku ya ce, Malam, ka yi bayani game da ayatul sujud. Akwai wani sharaɗi da take ɗauke da ita ne kafin mutum ya dinga yawaita in yana karatu?
A'a, sujudu tilawa, masaban Malikiya sun ɗauka sai mutum yana da alwala, yana fuskantar alƙibla, saɓanin wasu masabobi da suke ganin cewa sujudu tilawa ko baka kallon alƙibla ko baka da alwala kana iya yi. Kamar yadda sujudu shukuri kan kusan duk malamai suna ganin ita ko da alwala ko ba alwala duk ana iya yin ta. Yau da haka in mutum yana karatun Qur'ani yana fuskantar alƙibla, ya zo wajen sujjada ko baya fuskantar alƙibla yana iya juyewa sai ya yi sujjadar. Wannan in haka yayi daidai. In yana sallah wajen sujjada zai yi, amma fa ba dole ba ne. In mutum bai yi ba bai yi sabo ba, in yayi kuma ya dace da sunna.
Mai tambaya na ƙarshe ce, bayyanar da karatu da liman yake a inda ake bayyana, waye yake da haƙƙi akan ajiyar da shi? Shin jama'an da suke mishi sallah ne ko kuma a sauran jama'a gari?
Ban gane ma'ana abin nan sosai ba.
Bayyana karatun da liman yake a sallah, mamu ai ya kamata a jiyar ko kuma a haɗa sauran jama'a gari?
A'a, kai jama'a. To yanzu idan limamin ne yana amfani da microphone da loudspeaker ko ina ana ji, idan muka ce iya mamunsa zai jarhe mu ce a kashe kenan. Don aka kashe kuma bai da murya sosai, mamu ma duka ba sa ji, ya za a yi? Kai dai kawai a yi karatu a ji, shi kenan kawai. Yawwa, in ba ku da speaker mai kyau kawai ku sa mai kyau. Yawwa.
Sai wannan kuma wata baiwar Allah ce ta rubuto ta ce tana roƙon malam a sanya ta a addu'a cewa Allah ya ji iyayenta, ya gafarta musu, ya kuma ba su, ya sa aljanna ta firdausi ta zama makoma a gare su tare da dukkan ɗaukacin musulmi.
To Allah Ubangiji ya ji kansu da namu iyayen gaba ɗaya, da duk wanda suka rasu gaba ɗaya Allah ya yafe musu.
To wannan su ne tambayoyin da ina fatan kuma dukkan waɗanda suka rubuto tambayoyi sun ji amsoshin tambayoyinsu daga bakin shi malam. So ina ji abu da za mu ci gaba da shi na gaba shi ne nasiha daga shi ainihin bakin malam. Zai mana nasiha a taƙaice kafin ya mana jawabi da shi ya zo da shi. Nasihan da malam zai mana shi ne akan abin da ya shafi rayuwar musulmi yadda ya kamata ta kasance bayan azumi.
To da kuma ne da na yi jawabin kawai. To insha Allah da ba zan wuce ko mintuna 5 haka ban Allah yadda. To alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya ƙaddare muka yi zama a wannan gidan mai mai albarka, gidan mai na Alhaji Baban Gidan Muhammad ake masa inkiya da National. To muna roƙon Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin karatuttukan da muka yi. Farko tun da muka zo ni da Malam Shu'aib muka fara karatu, mun gaya mutane ba mu iya ba aka ce mu zo mu yi, wanda ma shi ya iya. Kuma abun an ce ka yi kawai sai ka nemi taimakon Allah, ka yi iyakacin ƙoƙarinka, kar ka yi kuskure da gangan, sai dai abun da ya fi ƙarfinka. Kuma ranar na faɗa, kar ka ga mutum ya zo an ce shi yake yin karatu ka ɗauka ya fi kowa iyawa. Wallahi mutanen da ka tara a gabanka Allah ya san iya wa'annan mutane. Ba san bai wanda Allah ya mutane ba, ba san karatun da mutane suke da shi ba. Shi sa ba wanda mu muka ɗauka muna renawa ko kuma muna ɗauka mun fi shi sani, babu wannan. Abu na biyu kuma daman mun ce duk abin da za mu faɗa gwargwadon hali za mu iya yin mu, ba za mu faɗa don mu ɓata wani rai ba. Kada mutum wani mai wa'azi ya yi wa'azi don huce fishi. Mutum ya ɓata maka rai ya ka riƙe speaker an ka gan shi a masallaci ka tamanna mara. Wani sun samu saɓani da wani, an kai shi kotun wani alkali, yana cikin nasiha ya alkalin ya shigo ya fara nafila, kawai sai ya murɗa nasiha, shi ma yanzu an shigo kotunsa kenan, ya ta bugu. Jama'a, babu kyau. Ko a musulunci akwai nasiha, akwai atta'ani. Nasiha ko dai in faɗi laifi. Yan jama'a, in na faɗi wani laifi a nan, to mai laifin shi ya san yana yi. Ha jama'a, ba wanda ya sani, ya ga yana ta gumi shi kadai. Wani ban kira sunan kowa ba. Amma in yanzu a cikin na tashi na ce malam tashi, me yasa kake laifi kaza kaza, Allah ya hana, annabi ya hana, wannan ba nasiha ba ne, wannan tozarci ne. Da na tashi na nuna shi a cikin jama'a na ce yana kaza, amma na ce Allah ya hana. Eh, tabbas Allah ya hana, annabi ya hana, amma ba nasiha ba wannan. Me yasa ban same shi na gaya masa ba?
Ko kuma a'a, in nasihan ne kawai na ja aya da hadisi na yi ta'amma, ba a san ma da wa ake ba. Tunda Qur'ani ma an yazo bugu yake yi, wanda ya hau kansa shi yayi laifin, wanda ya tsallake bai yi laifin ba ne. Sannan ba a nasiha, ba a wa'azi kuma dan a daɗaɗa ma wani rai. Ne ko mutum ya yi nasiha don wani ya ji daɗi, wani ji a shi an masa daidai, ko mutum ya ba da fatawa daidai da ra'ayin wani yadda yake so, to nan ma faɗuwa ne. Wanda ya samu lada, wanda ya fi sabilillahi. To Allah Ubangiji ka sa mun yi dan kai ɗin. Abu na biyu shine gaskiya tsakani da Allah mun yaba mutanen masallacin nan iyaka wajen da aka ba da haɗin kai wajen sauraro. Mun sani nan wuri ne na kasuwanci. Kowa yawanci mutanen da suke nan ɗina da kaje gani, yawanci nan ba gidajensu ba ne. Kowa ya zo wata harkarsa ne. Sannan 4 zuwa 5 lokaci ne na samu. Za a ga masu mashin a nan lokaci ne na ɗaukan fasinja. Amma duk da haka bayan Allah kullum sai sun zo sun cika wajen nan dam. To gaskiya in ba ku damuwa ba za mu yi karatun ba. Domin in za mu zo yanzu ni da Malam Sha'ibu mu kama karatu, in yara suka zo sai su ta wucewa, sai su leko ta windo su tsere a guje, saboda ga can wasu mahaukata biyu a masallaci za su ce. Amma da wanda ya zo ya ga mutane ga ana karatu, to sharuɗa ya cika kenan. Karatu sai da mai sauraro, sai da mai yi. Kun gane ko? Duk yanda aka zo aka cika masallaci, in ba masu karatun sai a yi haka kawai sai a watse. Idan kuma aka zo jama'a za a yi karatu, malami ya zo da allinsa da shiri ya shigo aji ba kowa, wala dole ya koma ofis. Idan su kuma suka zo suka cika aji ba malami, su ma ba karatu. Ce dole sai da wannan, sai da wannan. To gaskiya muna yaba muku wannan ƙwarai da gasken gaske. Bayan wannan, kamar yadda aka ce, mun sani azumi jama'a akwai abin da ya koyar da mu ne. Yanzu waye bai ji azumin banan nan ba? To ɗaɗɗaya ne inda a garin nan yake, kai da wuya a samu ma. Dan ina ga ko tun daga suhur kake kwanciya kake, sai dai sallah ka tashi, azumin nan sai ya taba ma, sai ya taba ka. To ya kai alhaji da mai zama a ofis da mai shan AC, kaji yanda ake ji. To wani talakan shi kullum haka rayuwarsa take. Cikin rana zai fita, wani abincin da zai ci babu, buga-buga. Da aka kawo azumi sai aka ce da mai kuɗi da talaka da sarki da mai sarauta da kowa ya yi azumi, duk a yi bugu ɗaya. Talaka daman ya saba, mai kuɗi bai saba ba, ana so a yi wani training ne. Saboda shi abin da yake musulunci gaba ɗaya ibadatun ne kuma riyadiyya. Duk abubuwan musulunci in ka dubi sallah ibada ce, motsa jiki ne. Aikin haji ibada ce, motsa jiki ne. Azumi ibada ne, kuma akwai wani abun da ake so a yi training na gangan jikin mutum. Jama'ar musulmi, a cikin azumin nan Allah ya san iya mutanen da suka yi sadaka. Wasu ma sun janyo zakkansu ko sun janyo zakkansu ta koma cikin Ramadan. An yi kyauta, an yi tarawihi, an yi tafsirai, kai abubuwan lada banda Allah ba wanda ya san iya abubuwan ladan da aka yi. To jama'a, kada mu ɗauka cewa iya in Ramadan ya zo to shikenan, in ta wuce kuma kowa sai ya koma gidan jiya. Bi'sal qaumi la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Mu koma wajen 'ya'yanmu. An yi analysis da bariya dabara, akwai abubuwan da suka faru a garin nan. Ko inda suka ce sun ɗauki mashin suna tafi a garin nan, abinda suka duba a 'ya'yan musulmai 100, 90 duka da gele suka dinga sun jefar da lifaya a lokacin sallah. Allah yana fishi da mutumin da ke saba masa lokacin da ya mar ni'ima. Allah yana fishi da mutumin da yake saba masa lokacin da ya shiga jarrabawa. Yaya za a yi ka yi azumi, ka yi tarawihi, ka yi kaza, ka yi kaza, amma ran sallah shine ranar sabon Allah? Kana ganin yarka mace ta ɗe wani mugun ɗinki, ta ɗame jiki, ta ɗauki lifaya ta jefar, ta sa gele, amma ba ka iya buɗe baki ka mata magana. To ka ce maki barna kenan.
Kana ganin ta yi wani soye-soye za ta kai ɗakin saurayi, kai ka yadda. To ka taimaki barna kenan. Kana ganin saurayin ‘yarka ya shigo gida, an gaisa, mama wallahi ina so ta raka ni ne, zan je mu gaida waye ɗina, za mu je gidan yayata, ya ɗauke ta a kasiya suna ta yawo ‘yarka ba ɗaura aure ba, wasu sun je gaida yayarsa. Billahi la ilaha illa huwa, ka tambaye kanka kai. Wannan shine ake shigar da barna. Shekaran jiya na ga bidiyo ko Kano ko Zaria, ga yarinyar ana hira da ita, ta ce shekaran ta 16. Uwarta ta aike ta je ta karɓo canji, daga fita sai ga saurayinta ya ce da Allah su je ta gaida mamarsa. Daga cewa su je su gaida mamarsa nan, ya kai ta wani gidan babansa da akwai wata tsohuwa tana haya a gidan, kwanan su 8 da ita. Wallahi tallahi. To kaji da haka mu bi musulunci sai mu zauna lafiya. Don haka duk abubuwan da aka koya mana a cikin Ramadan, to jama'a mu iya ƙoƙarinmu mu ɗabbaƙa shi gwargwadon hali. Mu ci gaba jama'a, ƙiyamun laili bata ƙare ba, mu ci gaba da abu salihin. Ƙiyamun laili abu ne na mutanen kirki. An ce idan mutum yana halin tafiya na filfili ko bai yi su ba, ana rubuta masa ladaddakin da ake. An ce Hassanul Basari yana tafiya da almajirinsa, idan suka yi sallan isha sai Hassanul Basari ya je ya kama bacci, sai almajirinsa ya tashi nafila, sai ya tashi ya ce masa, kai ka manta da cewa sallan farillan ma ƙasar muke yi, in dai har za ka yi nafila to ka cika sallah man. Sai ya ce ai malam ni dole ne ta sa ni sai na yi kiyamun laili. Ya ce bacci ne ga wata matan hurul ini wanda na rasa inda zan, ni kaina ba zan iya bayanin yakenta yake ba. Tana ta kallo na tana mun murmushi, ina son in ce ina son ta, tace baka isa ba sai kai kihe kana kiyamul laili kullum. Dace wallahi dan haka ne ba zan ya ce a lalle ba za ka bari ba, ya lalle ba za ka bari ba. Ta ce sadakinta da zai bayar kiyamul laili. Jama'a yanzu wani shi da tarawihi kuma sai bari. Jama'a haka daidai ne? Ba daidai ba ne. Jama'a yanzu rabbuna subhanahu wata'ala hina yabqa sulusul lailil akhir. Allah yana saukowa in 1/3 na dare ya rage a kullum, cewa zai roƙe in bashi, wa zai nemi gafara na in bashi, wa zai nemi tuba na in yafe masa. Mu kuma muna can muna ta bacci. Jama'a kar mu yadda da wannan. Jama'a yanda muka ji tafsirai aka gaya mana abin da za mu yi da matanmu na kyautatawa, na kula, na ciyarwa. Kafa bil mar'i isman, ya ishe ka zunubi kana da wadata ka kuntata ma iyalinka. Allah ya baka dama ga sallah ba za ka wadata iyalinka ba, kar ka kuskura da wannan. Idan Allah ya baka dama iyalinka su ji daɗi, su more, su san cewa kai mai gidansu ne. Jama'an Allah ya hore maka matarka ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ai za ka fi ganinta da kyau, ba za ka yi sha'awan wata mata a waje ba. Amma matarka kamar itace, ya za ka ga wata kamar tumatir baka kalle ta ba. Ina fatan jama'a mun gane wannan. Mu kyautata wa iyalai in Allah ya hore mana. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wanda Allah ya bashi da yawa jama'a ya ciyar da yawa. Wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda bai shi ya ciyar gurgurdan abin da Allah ya bashi. Ittaqullaha fin nisa'i fa innahunna awanun indakum. Ku ji tsoron Allah dangane da mata, gidan yari suke a wurin ku. Mace tana daga dara ne lokacin da kake neman ta, ya ƙofar gidansu kai rabin awa kana jiranta, kana ta danna waya ta ki fitowa. Ta ga dama ta fito ma ta gaisa, sai kayi magana 10 ta yi da ta ce maka bacci take. Dole haka kana haƙuri. In ka ga kaninta dariya yi masa kyauta, haka kawai ka zo ka bi ƙofar gidansu, ka ga gidansu, ka ji daɗi a ranka. In ta turo maka wasiƙa ka kasa bacci. Gadara ta kafin a daura aure ne. Ran da ta shiga gida ko babanta ne ya kira ta, in ka ce zauna a musulunci ba za ta je ba. Shi ta zama yar prison a wurinka. To mun gaya wa mata a wurin tafsiri, wallahi idan ba su gyara ba, yau ɗin nan ina rufe tafsirin mata, sai wata ta rubuto ta ce gaskiya ita tana da mugun bala'ayyen kishi, amma wannan wa'azin da aka yi, kai, na farko in taimake ta don Allah ta daina kishin nan, sannan kuma ta yadda Allah ya sa mijinta ya karo wata. Wallahi ta ce duk bala'in kishin nan saboda wa'azin nan ta rasa inda za ta yi, wallahi ta yadda Allah ya sa mijinta ya kara. Jama'a wa'azi ya yi amfani ko bai amfani ba? To mun gaya musu idan mazajen ku fa suka yi kuka, billahi ladi Allah sai ya kama ku. Wallahi mu da mun gaya muku duk abin da ya kamata, wallahi mu gaya matan da mun gaya musu.
Iya abin da Allah ya kaddara zai iya zuwa mana, wala mun gaya musu. To mazan ma kaga dole a gaya musu. Idan jama'a yanzu mata da aka musu tafsirin nan suka gyara, mu ma da aka mana muka gyara, jama'a gida ba zai zauna lafiya ba. Jama'a, duk rigiman duniya da ka gani, duk lalacewan duniya daga gidaje yake fitowa. Idan da mun ɗauki tarbiyya, ni a gidana in gyara, a gidanka ka gyara. Da a anguwa ko zaman haya aka yi, to gidan hayan nan duka babban magidanci a gidan sunansa baba. Amma yanzu kowace anguwa sunan magidanci baban suwa ne. Mu da mun sani muna yara, akwai gidajen da ɗakin mata za ka gani ko ina za ka shiga, kuma duk in ka je gidan can akwai ɗumame za ta baka, in tana da guntun kunu za ta baka, in tana da masa za ta baka, sai ta ware wata randa ta sayo moda, kuna mun ƙazanta ga randar ku can, sakewa da ita. Amma yanzu in yaro ya zo da abokinsa duka ba su wuce shekara bakwai bakwai ba, ta yi wa ɗanta indomi ko taliya, ya ce ɗan tafi gida mamarka tana neman ka. In ya ce ayan daga gida, a za ta dake ka, ba zan ɗauko bulalan zazzana ka yanzu kar mamarka ta fito tana neman ka, wai ɗan ce cinye indomi, shugabar marowata. Jama'a, wannan abun haka yake ko ba haka yake ba? Da duk baban da ya yi hukunci a anguwa an san da wuya dattijo ya kama yaro ya dake shi dan mugunta. Ban ce baya yiwa ba, amma yana da wuyan yiwa. Ba baban da zai yi magana. Shi yasa har mata sun saba in yaran suka ƙiji, wallahi yanzu sai mu aika yayanku ya gaya wa baban suwa ne yana waje yanzu duk ya zo ya zana, kuma zai zo har ƙofar gidan ya yi tsawa, kowane yaro dole ya shiru. Amma yanzu in mutum ya kuskure ya taba wani yaro, uwar ce za ta fito ta ce wallahi in babansu ya dawo bai ɗau mataki ba sai na kai ka caji ofis. To kar ku yadda da rigiman yara. Yaronka in ya daki wannan, gobe shi za a daka. Isa aka ce a sa yara makaranta ya koyi gwagwarmaya. Ya zauna da ɗan talaka, wani ya zo break an soya masa kaji, wani an soya markwai, wani shayi, wani ya zo da kunu, wani ya zo da dambon zogale. Rayuwa suna gane cewa akwai bambanci. An fara koyan gwagwarmaya tsakanin ɗan mai shi da wanda bai da shi. Wani sai ka ga shi wannan bai da komi, kuɗin makaranta ma bai iya biya, amma shi yake ɗaukan na ɗaya. Wannan gagata ga mota, wannan ya gane wannan zai iya taimako na a wurin karatu, shi kuma wannan ya gane wannan zai iya taimako na in ɗan samu wani abu. In fara nuna mana rayuwa kenan. To wani da aka yi fada da ɗansa ‘yan ƙanana, yana zuwa kawai sai ya sungumi ɗansa a kafaɗa, sai ina sai caji ofis. Ina cikin tafiya sai ya haɗu da yaron da suka yi faɗan, sai yaron yana kan kafaɗa, to dan bari in je in da mu yi wasa, sai ya buga ɗan ya ce dan kaza kazan ka je ku yi wasa. Haka an yi abin kunya jama'a. To don Allah jama'a, mu dawo da wa'annan tarbiyya, mu gyara, mu dawo da taimakekeniya. Makwabcinka an masa aihuwa, ba shi kwanan gero ɗaya. Haka kai kana ga kwanan gero ɗaya ba kai ba ne, to zai yi abu. An yi wani talaka yana da ya samu an juye masa biyu, ba naira, ba hanyar samu. Kawai ya shiru ya fara maganan zuci. Wani Alhaji ya tura masa buhun masara, motan ice ta zo ya tura masa, ya turo masa kuɗi, sai ya gagara zama, yana bari sai ya fita a guje. Da ya je samu Alhaji kawai sai ya faɗi a kansa, yana kuka yana cewa Alhaji, abun da kamun a wannan cikin halin da nake ciki, ina roƙon Allah ya tsine ma albarka. Tsabar farin ciki ya manta, ya kama la'antan Alhaji kawai. Wallahi ya ji Allah ya tsine ma tsakanina da kai ni kam. Amma ka san Allah ya san ba wannan yake nufi ba. Ai irin wannan ya faru da wani bawan Allah da yana kan raƙumarsa, manzon Allah ya ba mu labari. Ya je jeji, sai da ya kwanta bacci, sai raƙumar ta gudu da abincinsa da abincinsa, ko bai san ko ina ba. Ya nema ya rasa, sai ya zo ya kwanta yana jiran ya mutu. Farka wanda zai sai ya ganta, da ya farka sai ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Kaga murna ne sa shi ya kuskure. To irin wannan yayi. Don Allah jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan abu. Na ƙarshe, tunda na ga ka dage ka tsaya a kaina, gaskiya akwai addu'a ta musamman. Alhaji Babangida ne wannan da ya gina wannan masallaci, mai wannan gidan mai, addu'a ta musamman, Allah Ubangiji ya masa kyakkyawar sakayya da alkhairi. Gaskiya mu dai ɗawainiyar da ya da mu, Allah kawai sai dai biya shi. Daga an tashi karatu sai ka ji ya ce mana ku yi can, Ce juya mota, kai kuma juya mashin, sai tul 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 mai kawai. Wallahi malam, kwana ɗaya biyu tul tul, kwana ɗaya biyu tul tul, haka kawai. Kuma sai yana cewa wai ba kwa shan mai. Wallahi kai ke faɗa. To gaskiya mu dai sai Allah kaɗai ya san abin da ya kashe. Wata guda muna zirga-zirgar na fa, kuma kar ka ɗauka yanzu kawai na je mota kuma in na ajiye shi kenan sai in dawo, shi kenan sai zan dawo nan. Duk harkokina da ita ai nake yi. To Alhaji Babangida, Allah ya ƙara yaukaka arzikinsa, iyalansa Allah ya ƙara musu albarka, Ubangiji Allah ya sa ba rabon wuta a ciki, abin da ake nema Allah ya ƙara ninninkawa, Allah ya sa wata ran aka yi santa daga nan har Cross duk gidan man nasu ne duka. Ubangiji da Allah ya kyakkyawan sakaya da alheri. Mutum ne wanda na gaya muku Abu Ayyub al-Ansari, dalilin da ya fice a wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke girmama shi na musamman saukan baki. Wallahi da Abu Ayyub al-Ansari ya buƙaci ya bakunci Abdullahi ibn Abbas, sai da ya masa karrama da bai taɓa yi wani sahabi ba. Kuma da ya tashi tafiya ya ce ana bin ka bashi, ya ce ana bin na bashi dirhami 20,000. Sai ya ce to ga dirhami 40,000 saboda kai ka sauƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bakon da ya zo mai tafsiri sai ya ce gidan Alhaji Babangida. Duk wanda ya zo zai wuce zai tafi wa'azi gidansa ko cikin dare ko in ya masa magana, magana ta kare kawai. Mu dai za mu yi samina, za mu yi kaza, ba ma tambaya kawai, ya dai zo ya ga mutum baki na maka, to Allah ya karɓa shi kenan, an karɓe su. Wala ko wannan aikin kadai Allah ya karɓa masa yayi nasara. To gaskiya muna masa addu'a ta musamman. Wala in za a yi musabaka, ni shaida ne a wurarensa, man janareto har a ga musabakan da za a yi sama da sati ana yi. Ka duba irin man da ake sha. Ba ana kawo wani ti, ana kawo wani ruwa, to ha da kayan zaki, ha da maltina, in ya dinga kawa ba alkalai ba, ba coordinators ba, har sauran jama'a da suke wurin. To wannan horewa ne na Allah yake. To jama'a kowa ya sashi addu'a Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Alhaji Baba wannan, Alhaji Baba Allah ya bashi lafiya. Akwai alkhairan da ya mana mu ma personal. Eh, kuma dama abokin shi ne ko? To kaga an haɗu kenan. Wata rana wasu abokai guda biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun gan ku yanda kuke abokantaka, to Allah ya nuna mun a gidan aljanna ma ku makwabce ne. To Allah ya sa ku ma haka ne. Malam bai da lafiya wani lokacin wallahi sai wani yana dan riƙe shi ana tafiya. Kaga ai ya kai ko a wurin Allah ya kwanciyarsa a gida. Kama kullum da shi muke wannan tafsirin. Allah Ubangiji ya kara ma lafiya. Allah shi kadai yake sa cuta, Allah shi kadai yake yayewa. Muna roƙon Allah alfarman wannan watan Allah ya yafe ba. Allah ya yi, Allah ya baka lafiya. Ubangiji ya ba kyakkyawan sakayya da alkhairi. Shugaban malamai na wannan anguwan, barin lokacinsa da yake tsayuwa yake wannan aikin, limamin wannan masallacin Malam Adamu, yan agaji mai karanta tambayoyin nan, akwai wasu jami'an tsaro da aka gaya mun a ɓoye, akwai waɗanda ma suka zo suka ɗauki mota da suka yi wani hidima, akwai ga sunan dai waɗanda jami'an tsaro ne, ga sauraron karatu ga tsaro. Eh, in ka zo za ka yi gardama za su gardame ka, kuma ga sauraron karatu, kuma kullum sai mun zo mun same su a nan. Wallahi tallahi wannan babban nasara ne. Allah Ubangiji ya sa wataran me yake cewa shugaban 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya? IG ko? Allah ina roƙonka ya sa cikin wa'annan to wataran IG ne. Allah Ubangiji ya kaddara mana wannan. Allah ya sa likafa ta ci gaba. Allah ya sa duk wani mara gaskiya in ya zo gaban su ya kasa katabus. Allah Ubangiji ƙara tsare mana irin wa'annan bayan Allah masu son Alƙur'ani, masu son karatun Alƙur'ani. Sauran bayan Allah 'yan acaɓa, 'yan nafe da suke zuwa kullum su bar ayyukansu, Allah maɗaukacin sarki kai kuma ka shiga lamarinsu. Allah muna roƙonka ga makanikai daban-daban, ga masu faci, ga shi Alhaji Muktari, shi ma gaskiyar magana tsayuwan mai daka da Allah Ubangiji masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Uwa uba Malam Ayuba wannan. Malam Ayuba wannan eh dai Allah ya saka masa da alkhairi. Tsayuwar mai dakan da ya yi akan wannan aiki ne yaɗa karatun nan, ana cikin karatun nan wasu tsinannu suka yi hakin ɗin akawun ɗina, aka ta fama dan dole sai da na buɗe wani sabo. To wannan aikin da yake ba dare ba rana wurin da za mu yi karatu, Allah Ubangiji ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Allah ya masa buɗi cikin abin da yake nema gaba ɗaya. Akwai Malam Abdulrahman da yake kula da abun gaba ɗaya, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai bawan Allah da ya turo mana MB 30,000 sai a ci gaba da wannan aikin.
Allah ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi, shine Alhaji Ibrahim mai White Line. Allah ya sa wata ran mu ji branchin akwai a Dubai, akwai a Ingila, akwai a Saudiya, akwai a kaza, akwai a kaza, akwai a kaza. Allah ya kaddara wannan. Jama'a dai da suka ba da gudunmawa ba za su irgu ba. Muna roƙon Allah, ya Allah, duk wanda akwai gardama tsakaninsa da matarsa, ba ta masa biyayya ko sun saba, Ubangiji Allah ka sasanta su. Duk wacce ta yi yaji, Allah ya sa kafin ya yi biko yau in ya koma ya samu ta dawo da kanta har ta masa farfesu. Allah Ubangiji ka daidaita. Ya Allah, duk wanda yake son wata yana son ta ya rasa inda zai bata son sa, Allah ina roƙonka ka manna masa, ka manna mata son sa na jaraba. Ubangiji ya Allah ka sa ya aure ta, in ita ta kirki ce, shi ma kuma in na kirki ne. Ya Allah, duk mai mata ɗaya Allah ya sa ya ƙara. In gane ko a ce mutum matarsa ɗaya ka ai ka san akwai damuwa ko jaura gotal ko? To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Eh, ka san an ce mutum bai sanin matarsa mahaukaciya ce ko tana da hankali sai in ya karo. Yawan ya karo zai gane cewa mahaukaciya da yake zaune da ita ko tana da hankali, amma in dai bai karo ba to bai iya ganewa. To ya Allah, duk wanda yake da wani ɗa kangararre Allah ka saita shi. Ya Allah, duk wanda yake karatu Allah ka sauwaƙe masa karatun nan, Allah ka bashi cin jarrabawa. Duk wanda yake neman aiki Allah ka bashi. Muna kira na musamman da babbar murya, yan fensho suna ta magana, Allah ya sa gwamnatin jiha ta waiwaice su, Allah ya sa ta waiwaice su, Allah ya sa ta waiwaice su. Sun yi wa gwamnati ɗawainiya, sun yi kaza, Allah ya sa a waiwaice su, Allah ya sa a waiwaice su. Sauran shugabanni daga kan shugaban ƙasa da gwamna da sauran ciyamomi, Allah ya shige musu gaba, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya ba su ikon jin tausayin talakawa, Allah ya sauke musu abin da suka ɗora. Najeriya Allah ya ba ta zaman lafiya. Ni ne na ta magana a nan, idan na faɗi magana da ta ɓata wani ne muna fatan ya yi haƙuri, ba da manufa ba ne. Duk abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Ina ga wannan shine takaitaccen jawabin da ni zan yi. Ina roƙon Allah duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Mun ji nasihu ga tafsiri, ga nasihu, ga shawari, ga addu'o'i. To iya kashe abin da ya rage mana kawai sai dai aiki, sannan muka aikata sai mu roƙi Allah ya karɓa.
Amin, amin.
Lallai akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna roƙon Allah, Allah ya janyo wata dalilin da zai sa ka dawo nan shekara mai zuwa Allah ya saboda ni na san akwai mutane da ɗaiɗaiku da suka zo suka ce duk yadda za mu yi, mu san yadda za a yi mu ce wa na ce wannan ba aiki na wani.
Tashi hankali. Yawwa shi.
Amma insha Allah akwai kafar da za mu kama insha Allah, kuma ba dai alƙawari ne ba, amma muna sa ran insha Allah ma nan zai dawo shekara mai zuwa. So yanzu a taƙaice za mu kira ainihin shugaban Tunkuri, shugaban malamai na Tunkuri, shi ne Alhaji Adam, zai zo ya ɗan yi jawabi na godiya ga shi malam.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال السلام alaikum ya jama'atul muslimin. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya cikin ikonsa da kaddarawarsa ya nuna mana wannan rana da za mu yi wannan tafsiri. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, karatu da malam ya karantar da mu, Allah Ubangiji ya dora mana ladan sa kan mizanin sa na lada. Mu da muka saurari wannan karatu muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Malam ya karantar da mu karatun malam da malam yayi a nan, iri na mai ƙaramin ilimi duka ba isa bisa ta abin da malam ya karanta ranar, sai dai mu ta kusa addu'a. To a lallai yadda ya karantar da mu, mu kuma yana da kyau mu riƙe wannan karatu ba wai iya Ramadan ba. Bayan Ramadan ma mu ta ɗabbaka karatu da ya karantar da mu kuma har Allah nuna mana rabbana ta bari insha Allah. Don gaskiya abin da sakatare ya faɗa ya riga ni da ya faɗa kawai, ni ma da abin da nake nufin zan faɗa, to amma tun da sakatare ya faɗa alhamdulillah. Gaskiya karatun da malam ya mana a nan baya misaltuwa, sai mai ilimi zai iya misalta irin karatun da malam ya yi mana. Mu dai Allah ba mu ikon aiki da wannan karatu ya karantar da mu, sannan muna masa godiya kuma muna ba shi haƙuri a zaman da ya zama kwana 27 a nan. Idan ka san dole ɗan mutum ajizi ne, wani abin za ka yi laifi ba ka san ka yi shi ba. To muna roƙon Allah kuma muna roƙon malam ya yafe mana kusakuren da muka yi duka.
A wajensa shi kam na ji ya faɗi nasa, to amma mu ba ma ganin wani kuskure daga gare ka, malam. In ma akwai, mun yafe. Muna roƙon Allah, kai kuma sai ka yafe mana namu.
Babu.
Kuma mu roƙi Allah ya kai mu baɗi. Da wannan karatu da ka mana da matsayin kwamitin tafsiri na nan gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, malam, a karatun da ka mana, Allah saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka da kai da arama iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu da rahama. Assalamu alaikum
wa alaikum salam. Ya saka da alheri.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, mun saurari takaitaccen godiya daga ainihin bakin shugaban malamai na Plateau, Malam Adam Muhammad Bello, Allah ya saka da alkhairi. Sannan shi Director CEO Alhaji Babangida Muhammad ya ce yana ainihin godiya da bisa ga wannan addu'o'i da malam kai. To, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Sannan wannan tafsiri ya samu ainihin gudunmawa da tallafi daga shi ainihin wato mutane ɗaiɗaiku, amma musamman shi Alhaji Babangida Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taka muhimmin rawa akan wannan karatu da aka fara tun daga farkon shi har zuwa yau da rana ta ƙarshe. Sannan akwai ɗaiɗaikun bayan Allah kamar su ainihin Alhaji Mutari, wanda shi ma ba da nashi gudunmawa sosai sosai, wanda kuma ga shi ainihin shi shugaban malamai Malam Adam, tun daga farkon ranar da aka fara tafsiri har zuwa yau babu rana ɗaya da ya fashi. Ina ji in akwai ranar da ya fashi, shine rana guda ɗaya wanda ainihin kwamitin wannan tafsiri ta kai ziyara gurin tafsirin Malam Muawiya a can Sabuwar Mil 3, inda muka kai masa ziyara. To bai samu ya dawo saboda wani uzuri da ya same shi cikin gari, to bai samu ya zo ba a wannan rana. Sannan kuma ga ainihin Alhaji Baba, muna tare da shi, shi ma a wannan zaure. Alhaji, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara yawaita mana irin ku a cikin wannan al'umma. Lallai muna ganin tasirin kasancewar ku tare da mu. Sannan akwai ɗaiɗaikun bayan Allah wanda nake hango su, wanda ba lallai ba ne in faɗi sunayen kowa. Ina hango Malam Ibrahim Injiniya, shi ma ƙwarai mutum ne jajirtacce akan wannan ayyuka. Ga su tsari, ga su ainihin ladanan mu na wannan masallaci, ga kuma shi ainihin limamin mu na Juma'a da kuma limami na salloli biyar, shi ne Malam Adam Muhammad, shi ma ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Malam jajirtaccen mutum, dukkan abin da ya shafi addini za ka gan shi gaba gaba, baya son wargi ko kaɗan, in dai abin da ya shafi addini yana iya ƙoƙarinsa. To akwai dai ɗaiɗaikun mutane wanda ba lallai ba ne sai na kira sunan kowa. Dukkan wanda ya san da gudunmawarsa akan wannan aiki, Allah ya saka masa alkhairi. Akwai wanda suke so su yi, to amma ba hali. Kowa dai muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukan mu na alkhairi. Sannan a taƙaice za mu kira shi ainihin wato Malam Adam zai zo ya faɗi wasu kalma ko guda biyu kafin a zo a yi addu'a, sannan a rufe wannan karatu. Malam Adam.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana wacce ta zama ita ce rana ta 27 ga watan Ramadan, wanda kuma insha Allah shi ne lokacin da za a yi wannan karatu. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Malam ya karantar da mu na tsawon kwanaki 27 a wannan masallaci. To muna roƙon Allah, malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma tsakani da Allah, karatu dai sai dai godiya ga Allah. Malam ya yi karatu iya karatu da ya kamata a yi, sai dai abin da za mu yi fata Allah ya ba mu ikon yin aiki da wannan karatu da malam ya karantar da mu. Kuma kullum dama haka rayuwa take. Kuna ganin kuna zaune kuna jin sauraro, to wani ba hankalinsa a wurin yake ba, sai bayan abin ya wuce kuma sai abin ya riƙa zuwa masa ɗaya bayan ɗaya a cikin zuciyarsa, yana tunanin wani abu da aka karanta da shi. Muna fata Allah Ubangiji ya ainihin tabbatar da wannan karatu a cikin zukatanmu, kuma muna roƙon Allah shekara mai zuwa in rayuwar mu ta kai, in ma ba ma nan dai, Allah Ubangiji ya sa mana ya ga mana shi a wannan masallaci domin ci gaba da karantar da mu a wannan wuri. Domin gaskiya tun da ake yin tafsiri tun muna tsohuwar Mil 3 har zuwa yau, ba mu taɓa zama a ce gashi mun tara mutane a tafsiri kamar irin wannan lokacin ba, har ga Allah nake faɗa. Domin a taƙaice sani na a daga Zuwa yanzu ya kai shekara 20, in babu 20 nan ko ba zai wuce ko ba ɗaya ko ba biyu ba. Kuma tun da Allah ya sa Alhaji Babangida ya kafa gidan mai a tsohuwar Mil 3, mu ne muke jagorancin masallaci cikin yardar Allah. Kuma dukkan wani malami da zai zo da mu za a yi karatu har a gama har a rufe. To amma ina tabbatarwa babu wanda na ga dai a ce ga mutane sun taru don sauraron karatu kamar zuwan shi Malam Babangida Abdullahi. Malam, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya kara rayuwarka albarka, Allah ya kara ma ilimi, Allah ya kara ma imani. Shi kuma Alhaji, kamar yadda malam ya ta bayani, ya ta bayani, to daga cikin ɗabi'un Alhaji, babban ɗabi'arsa akwai rashin girman kai.
Gaskiya.
Wallahi Alhaji ba ya girman kai, ko kan rashin, ko kai waye, ko ya kake, idan ka zo zai saurare ka. Kuma ko da ya san ka da bai san ka ba, idan ka zo ka nemi ganin sa zai daga kanshi, kuma zai saurare ka, kuma zai baka haƙuri in na ba da haƙuri ne, in na biyan buƙata ne, kuma wallahi gwargwadon hali zai biya maka buƙatar ka. Saboda haka shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa a irin wannan, yana iya ƙoƙarinsa, kuma muna fata wannan aiki da yake Allah ya sa masa a mizanin lada, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kara wa dukiyarsa albarka, Allah kuma ya ji kan mahaifansa da namu baki ɗaya. Haka ga Alhaji Baba, shi ma yana nan yana ta fama ga rashin lafiya, amma bai fasa zuwa wurin wannan tafsiri ba. Da haka wani lokaci sai an riƙe shi a zo da shi ya kuma fita ya koma gida. Kuma ya ɗauko Ƙur'ani guda 17 ya kawo wannan masallaci don bayan Allah su karanta. To muna fata Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauwaƙe masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Dukkan marasa lafiya musulmai duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. Yana magana ɗaiɗaiku, shi kansa manaja na wannan gida wallahi tsayayyen mutum ne na gaskiya, ba na wasa ba. Domin duk wani ɗawainiya idan kuka kula ko janareto ya mutu, tare za a je a yi ƙoƙarin ta da shi ne, ta gyara janareto da shi. To wannan ma wata alama ce ta mutum yana da addini, ya san addini kuma yana san addini. To muna fata duka dai wanda duk suka yi iya ƙoƙarin su, wanda suka ba da lokacin suka zauna don yin wannan, don sauraron wannan karatu, muna fata Allah ya saka mu da alkhairi. Duka muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. A taƙaice dai muna fata Allah ya sanya albarka. Shekara mai zuwa malam muna roƙo Allah Ubangiji ya dawo mana da kai wannan wuri. Malam Shaibu, Allah ya saka da alkhairi. Bangaren agaji da suka zo suka tsaya da ɓangaren security na gwada musan su ba, muna addu'a kowa Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Allah saka alheri.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, nasiha kenan daga bakin Malam Adam Muhammad, Allah ya saka masa alkhairi. A gurguje, saboda malam akwai wani uzuri da yake gabansa, za su yi rufe tafsiri a wani. Amma akwai wanda za mu kira domin ya gaya mana inda karatuttuka malam yake gabatar da karatuttuka a wurare daban-daban, shi Malam Abubakar, Malam Abubakar su.
Assalamu alaikum warahmatullahi. A gurguje saboda bayanai sun gabata. La'alla dai malam ko wani yana so zai bi inda malam yake darasi bayan Ramadan. To malam da yana gabatar mana da darasi a masallacin Juma'a na shida da ke Pantami, wanda ko da mutum bai samu zuwa ba, a fejin shi da muke sauraron karatu a halin yanzu, za mu iya bibiyan karatun a duk inda kake, za ka bibiyi karatun kamar kana wurin ne insha Allah ta'ala. Ranar Juma'a ne yake gabatarwa masallacin Juma'a na shida tsakanin magariba da isha'i. Sannan sai kuma ranar Lahadi masallacin Pantami gabar wanda yake kusa da Gurmi, gabar da Gurmi kaɗan maso kudu. Muna fata ran Lahadi shi ma tsakanin magariba da isha. Sai ma sai ranar Litinin a bypass gidan kusa da gidan mai na Rani Lawan ɗin, akwai hanyar da ya shiga kudu, akwai wani masallaci a wurin, malam yana gabatar da darasi a wurin insha Allah ta'ala. Duka wannan darussan da ka iya bibiyan mu ta Facebook, wannan handle ɗin malam na Hafiz Babangida Abdullahi Kuti, insha Allah ta'ala za ka samu wannan karatu. Sai wanda suke group na WhatsApp kuma ana sakawa nan ma, in baka samu zuwa ba za ka samu audio, za ka samu video insha Allah ta'ala. A ci gaba da wannan insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah saka mu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam yana gabatar da karatu na tajwidi a gidan rediyon Progress duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 da kwata zuwa ƙarfe 9 da rabi na safe. Sannan kuma ranar Asabar din a Vision FM Malam yana gabatar da karatu da misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 ranar Asabar da Lahadi. Duka a daidai wannan lokacin malam yana gabatar da karatu. Kuma kamar yadda shi Malam Bakar ya magana, a shafin Facebook da shafin YouTube ma da WhatsApp duka malam yana gabatar da karatuttuka, musamman abin da ya shafi Wato karatun mu koyi tajwidi tun kafin Ramadan malam yana gabatar da shi. An dakatar da wannan darasi ne saboda Ramadan. Insha Allah bayan sallah wanda suke bibiyan shafukan mu za su ci gaba da samun wannan karatuttuka. Kuma kafin nan dama, kafin ma mu fito mu zo nan, malam yana gabatar da durusu Ramadan. Sai ɗan takaitattun karatu malam yake akan abin da ya shafi Ramadan, kuma har yanzu ma ana nan ana ta yin su har zuwa ƙarshen Ramadan. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Ko bayan Ramadan din ma insha Allah darasi da ya shafi tajwidin da a ci gaba. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya kara mana albarka. Allah cikin magana da aka yi na shi Alhaji Babangida, yanzu manaja yake faɗa mu cewa Alhaji Babangida ya ba wa midiya ₦5,000 domin su ƙara data. Muna
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun ji inda malam yake gabatar da karatuttuka, to suna nan dai suna yawo a kafafe na sada zumunta. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Sannan aka maka duk da dai akwai lokaci da ya ƙure, insha Allah idan aka yi addu'a za mu buƙaci minti 5 zuwa 7 ne tare da kwamiti. Muna so mu zauna da kai in hakan zai yi a karɓar Allah.
Ba damuwa na insha Allah.
Na to za mu gayyaci ɗaya daga cikin
Inda yi addu'a akwai mara lafiya sun maka magana ko mara lafiya su.
Sun magana shi.
Mara lafiya su.
To a gurguje.
Wata?
Eh.
Okay.
Za mu aiki buƙaci shi malam ya rufe mana wannan karatu da addu'a.
Tafsirin can.
Na ka rabu da wannan. Bari yanzu mu yi ayi addu'a ko?
Na'am.
Wa sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, damuwoyi muna roƙonka Allah ka tsare mu. Ko ta baiwar Allah da aka turo ba ta da lafiya Allah ya yaye mata. Marasa lafiyanmu daban-daban muna roƙonka Allah ka yafe, Allah ka ba su lafiya. Allah muna roƙonka kowa hanyar da yake neman abinci Allah ka ƙara mata albarka, ka sauwaƙa masa ita. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Fitintunun da suka damu Najeriya Allah ya tsayar mana. Tsadar rayuwa a ƙasar nan Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Kangararrun 'ya'ya Allah da su kan hanya. Mata marasa biyayya Allah ka shiryar da su. Mazaje masu zalunci Allah ka tautasa zuciyarsu su daina. Allah Ubangiji muna roƙonka 'yan makaranta Allah ka taimake su. Wanda suka yi jarrabawa suna jiran sakamako Allah ya ba su sakamako mai kyau. Wanda suke neman aiki Allah ya ba su aiki mai albarka. Wannan azumukan da muke Allah ya saba ishirin banza muka yi ba. Allah Ubangiji ka karɓa mana. Allah ya samu dace da daren Lailatul Qadri. Ubangiji ta'ala muna roƙonka ka ƙara mana aminci, ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana son juna. Allah ka cire gaba da ƙiyayya a tsakaninmu. Ya Allah duk bayinka da suka zo nan suka bawa Alƙur'ani gudunmawa Allah ka shiga lamuransu. Allah Ubangiji ka sa ba rabon wuta a cikinmu. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomarmu. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomarmu. Wannan wuri da muka ta karatu Allah ka ƙara masa albarka, ka ɗaukaka shi. Allah ka yaukaka shi, ka sa masa albarka. Sauran bayan Allah gaba ɗaya Allah ya taimake mu, iyayenmu mata da maza Allah ka ji kansu, Allah ka yafe musu, da ƴan uwanmu wanda muke raye da su da sauran malumanmu Allah ya sa mu cika da imani. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.